Tarihin ƙofar Duka Wuya?
Gaskiya ban sani ba, ni ma kamar yadda ka ganta a haka, to ni ma a haka na zo na ganta.
Muna godiya.
To gaskiya ne.
Sunana Abdullahi Bilazi.
Na'am, to tarihin ƙofar Duka Wuya an sani?
A gaskiya ban sani ba.
Na godiya.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraro, bayan tattauna da wayannan al'umma wanda muka tambaye su tarihin ƙofar Duka Wuya, za mu je ga shi kansa sarkin ƙofar Duka Wuya domin mu ji cikakken tarihin wannan ƙofa ta Duka Wuya. Ku taho mu je tare da ni da ku, sunana Yakubu Ibrahim ɗan mutan Dogara. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin ita wannan ƙofa.
To ita dai ƙofar Duka Wuya an ƙirƙire ta tun a ƙarni na 17. Kuma sarkin ƙofa na farko shine Muhammadu Nazaki. Sannan ita kuma ƙofar da inda ta samu sunanta, rahotanni ne guda biyu. A wani ƙaulin an ce akwai wani ƙaƙƙarfan mutum da yake nan jikin ƙofar gidansa yake. Saboda haka da ka san babu a kori kura, babu jakuna ma ba kowa ne yake da jaki ba. So idan damuna, idan kaka ta yi, in ya tashi ɗauko amfanin gonarsa sai ya sako shi a wuya, sai ya zo da shi gida. So shi ne sai saboda tunda gidansa yana kusa da bakin ƙofa, sai ake cewa gidan gidan ɗauka wuya. So ana nan ana nan, daga ɗauka wuya kuma sai ta koma ƙofar Duka Wuya. Da sai a ce za a zo gidan ɗauka wuya. Na farko kenan. Na biyu kuma sarkin ƙofar ne yana da abokin wasa. Kasan akwai ɗan wasa, abokin wasa, ɗan mace da ɗan namiji abokan wasa ne. So sai abokin wasansa sai zo huciya. To da ka san ba salari. Duk wanda ya zo shigewa shi zai ba da na sarkin ƙofa. Idan dabino, idan ɗata ka ɗebo za ka ajiye wa na sarki. Idan kara ka ɗebo za ka ajiye wa na sarki. In rogo ka ɗebo za ka ajiye wa na sarki. Shi da ya zo sai ce shi ba zai ajiye ba. Shi ne sai suka kama wasa. Shi ne sai sarkin sai da ke shi a wuya. Sai ce, "Ah, to ran sarki da ɗaya ƙofar taka kuma ta zama ta duka a wuya." To daga nan kuma aka samu ƙofar Duka Wuya. Eh, wannan shine ɗan takaitaccen tarihi.
Misali, yanzu kai ne sarkin ƙofa na nawa a wannan lokaci?
A jerin Fulani ni ne na huɗu. A gaba ɗaya kuma sarkin ƙofa guda tara ne suka yi.
Guda tara aka yi.
Eh, hadda ni kenan, ni ne na tara. Takwas ne suka yi, ni ne na tara.
Na'am, shekarar ka nawa yanzu akan mulkin sarautar Duka Wuya?
Yanzu 1999 dai na fara. So kaga
An kai dora wajen shekara 20 da.
Yawwa, ina da 20, ta samu shekara kusan 20 da wajen da yan wasu abubuwa da.
Akwai maganar da kai na cewar baƙi in sun zo suna ajiye kaya na sarkin ƙofa. To ya maganar rufe ƙofa da buɗe ta a wancan ƙarni?
Eh to, kamar da yadda dai muka samu labari cewa idan bayan sallar isha ake kulle ƙofa. Sarkin ƙofa zai shigo, zai fito waje, zai ce akwai mai shiga ne domin za a kulle.
Shela zai yi.
Shela zai yi, sannan kuma zai koma ciki zai ce akwai mai fita ne domin zai kulle. So da magariba ake, bayan sallar isha ake kullewa.
To in za a buɗe da safe fa?
Da safe, da bayan sallar asuba ake buɗe ta. Za a zo a tadda mutane da yawa wanda suke so su shigo birnin Kano. Sun taru, sai sarkin ƙofa sai zo sai ya buɗe ƙofar.
Ita wani daidai nan shine ainihin ƙofar?
Ita ce ainihin ƙofar nan.
Nan gurin da muke tsaye.
Eh.
Ina saƙonka ga al'ummar Duka Wuya da irin mulkin da kake gudanar musu?
To alhamdulillahi, ba abin da zan ce wa mutanen Duka Wuya sai dai mu ce muna godiya domin suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Domin idan abu ya faru za ka ga dandanan, idan na sanarwa ne da an sanar za ka ga mutane suna responding. Idan kuma na wanda za a yi je jaje ne za ka ga nan ma ba laifi, suna participating sosai ƙwarai da gaske.
To masu kallo da sauraro, iya abin da za mu kawo muku kenan a wannan makon na tarihin ƙofar Duka Wuya da ke jihar Kanon Dabo. Sai wani mako kuma idan Allah ya kai mu za ku je mu da wani tarihin, ko tarihin ƙofa ko unguwanni ko ma na sarauta. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai ta cikin shirin Ina Kwana, fanninmu na tarihi.